Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za ku saurari tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin gwani Malam Ɗayyabu Sadi, wanda Alhaji Nasir Ibrahim Fedeji na Staff SD Nijar ya ɗauki nauyi. A karamakallahu, bismillah.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna Asabar, 4 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan 2 miladiya 2026, a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abubakar Siddiq, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsiru Suratu Yunus. Idan ba a manta ba, jiya mun kwana a ƙarshen faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun." Mu je gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون. ولكل أمة رسول، فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Allah subhanahu wataala yake cewa: wa yawma yahshuruhum, a ranar da za a tashe su, ka allam yalbathu illa sa'atan minan nahar, kai ka ce ba su zauna a cikin kabari ba, idan ma sun zauna bai wuce wani lokaci a cikin yini ba. Ya ta'arafuna bainahum, suna gane junansu. Qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah, haƙiƙa waɗanda suka kafircewa ayoyin Allah ko suka kafircewa haɗuwa da Allah sun yi asara. Qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah, waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah, qad haƙiƙa khasira, sun taɓe. Wa ma kanu muhtadi, kuma ba su kasance shiryayyu ba. Wa in ma nuriyannaka ya Muhammad, da a ce za mu nuna maka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba'd alladhina iduhum, sashin abin da muke musu tanadi na azaba, aw na tawaffayannaka, ko kuma mu karɓi ranka, fa ilaina marji'uhum, to lallai gare mu ne makomarsu take. Thumma Allahu shahidun, sannan Ubangiji zai zamanto shaida ala ma yaf'alun, dangane da abin da suka aikata. Wa li kulli ummatin rasul, kowace al'umma tana da manzo.
Fa idza jaa rasuluhum, idan manzon su ya zo gare su, qudiya bainahum bil qisti, yana yin hukunci tsakaninsu da adalci, wa hum la yuzlamun, kuma ba a zalunta su. Wa yaquluna, sai kaji suna faɗin, mata hadal wa'd, wai yaushe ne wannan wa'adin zai zo na tashin alƙiyama, in kuntum sadiqina, idan kun kasance kuna da gaskiya. Waɗannan ayoyi Allah subhanahu wata'ala yana magana akan halin mushrikai. Farko ya ce wa yawma yahshuruhum jami'a, ranar da za a tashe su gabaki ɗaya. Idan aka tashe su a ranar tashin alƙiyama kenan, aka busa ƙaho, kamar da Allah yake faɗa a cikin suratul Taha, yake cewa yawma yunfakhu fi suri wa nahshuru al-mujrimina yawma idhin zurqa yatakhafatuna bainahum illa bistum illa ashara nahnu a'lamu bima yaquluna idh yaqulu amsaluhum tariqatan illa bistum illa yawma. Ranar da za a busa ƙaho, ya ce za mu tattara mushrikai gabaki ɗayansu a wani lokacin. A sannan za ka ji ya takhabatu na bainahum, suna wato jayayya a tsakaninsu, suna faɗin illa bistum illa ashara. Idan sun zauna a cikin kabari to bai wuce kwana 10 suka ba. Duk shekarun da suke a kabari, da wanda ya shekara 100, da wanda ya shekara 1000, da wanda ya shekara 10, da wanda ya shekara 5, za su dinga jayayya suna cewa zaman da suke a cikin kabarin nan ba zai wuce kwana 10 ba. Sannan ce nahnu a'lamu bima yaquluna, mu ne mafiya sanin abubuwan da suke faɗa. In yaquluna amsaluhum tariqatan illa bism illa yawma, kwatankwacin su ma zaka ji suna faɗin cewa ai zaman da suke a cikin kabari idan ma sun zauna wato bai wuce yini guda ba. Haka Allah yake faɗa, yake cewa wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu ghayra sa'a. Ranar da Allah ya tsere tashin alƙiyama, ranar tashin alƙiyama zaka ji mujrimai masu laifi suna faɗin kuma suna rantsuwa lokacin da suke faɗi suna cewa ma labisu ghayra sa'a, zaman da muka yi a cikin kabari bai wuce wato awa ɗaya ba. Allah yake cewa qala kam labistum fil ardi adad sinin qalu labisna yawman aw ba'da yawm fas'al al-adi qala in labistum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamuna. Wannan duk waɗanda suka zamanto mujrimai masu saɓan Allah su ne suke ta irin waɗannan zattukan idan an tashi alƙiyama. Misali ake cewa ka allam yalbasu illa sa'atan minan nahar. Idan aka fusa ƙaho aka tashi alƙiyama, waɗanda aka tasa masu laifi kenan, mujrimai, fasikai da kuma mushrikai, za su riƙa ganin cewa ba wani ma zama aka yi mai yawa ba. Saboda mai abin da suke da buƙata shine inda a ce Allah zai ba su dama shine a mayar da su wato duniya, ko za su ƙara wato aikata wani aikin. Kaga suna cewa la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Allah ya ce kada khasiru kada ƙasar ladina kadzabu bi liqa'illah, haƙiƙa wanda suke ƙaryata haɗuwa da Allah sun taɓe, wa ma kanu mutadin, ba su kasance shiryayyu ba. Sai yake gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa da shi wa in ma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum, ce wallahi da za mu nuna maka abin da muke musu tanaji na azaba a ranar tashin alƙiyama, aw na tawaffayannaka, ko kuma mu karɓi ranka ka je ka gani irin tanadin da muke musu na wato azaba ran tashin alƙiyama, da abin ya baka mamaki. Sallah ya ce fa ilaina marji'uhum, lalle gare mu za su koma, thumma Allahu shahidu ala ma yaf'alun, sannan Allah zai zama to mai ba da shaida dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Duk abin da wani wato mai sabo ko mai zunubi ko mai shirka zai aikata, to ya sani cewa Allah subhanahu wataala ya sanya wanda za su rubuta wannan aikin kuma za su zamanto suna ba da shaida, ko kuma Allah da kansa ya zamanto shaida akan wannan aikin. Wa likulli ummatin rasul, kowace al'umma Allah ya tura mata manzo, babu wata al'umma da ba tura mata manzo ba. Shi yasa da yake cewa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, ba za mu taɓa kasancewa masu yi wa bayi azaba ba har sai mun aika musu manzo. Wannan kuma ya ce wa likulli ummatin rasul, Kowace al'umma akwai manzon da aka tura mata. Fa idza jaa rasuluhum, idan manzon nasu ya zo, ko da ita al'ummar ta kafirce wa manzon, sun ƙi su bi manzon, su ba abin da ya zo da shi daga Allah subhanahu wataala, to shi manzon sai ya yi hukunci tsakaninsu da adalci. Qudiya bainahum bil qisti, ay bil haqqi ko bil adli, yayi hukunci tsakaninsu da adalci, wa hum la yuzlamuna, kuma babu wanda za a zalunta a cikin su. Je gaba.
ويقولون متى
La amliku zaka ɗauka kawai.
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله، لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون؟ أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون. ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
Allah ya ce, kul ka ce da su ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, la amliku li nafsi darran, ya san da shi da abin da ya faru da shi a wato a yaƙin Uhud, da bai bari ya faru da shi ba. Amma da yake bai san wannan abin zai faru da shi ba, haka abin ya faru da shi, aka karya rundunarsa har aka far masa shi a karan kansa, aka ji masa rauni. Haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san yadda mutanen Ta'if za su cutar da shi, su jajjefe shi har su fasa masa kai ya ta jini har ƙafa, da ba zai je garin Ɗa'if ba, da zai zauna a garin Makka, tunda ya san ba karɓar da awon musuluncin za su yi ba. To ire-iren waɗannan abubuwan da suka riƙa samun ma'aiki alaihi salatu wasalam na cutarwa, da a ce ya sani, da ba zai taɓa yarda wannan abin ya faru da shi ba. Amma da yake abubuwan suna zuwa ne daga Allah kai tsaye, yasa yake cewa walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wa ma massani su. Da a ce ni masanin gaibu ne, to lastakthartu min al-khair, da na yawaita alkhairi fiye da alkhairin da nake yi a yanzu, wa ma massani su, kuma wato da ban bari wani abu mai cutarwa ya same ni ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinka faɗi a cikin ayoyi da kuma hadisai wanda yake wato suna da ɗimbin yawa, ba za mu tsaya muna ta kawo su dalla-dalla ba. Abin da muke da buƙata shine a sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya sanin abin da zai cutar da shi, kamar yadda baya sanin abin da zai amfanar da shi. Amma zai iya yin hasashen cewa bari in aikata abu kaza, idan na aikata zai zama to amfani gare ni, kamar yadda zai yi ƙoƙarin ya kaucewa abin da yake ganin idan ya tunkare shi zai zama to mai cutarwa a gare shi. Amma samun cutarwar ko amfanarwar duka illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya nufa. Li kulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da ajali, mana idan lokacin ta yayi, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'a, idan ajalin ya zo to ba za a jinkirta ba. Babu wani mutum da matsayinsa ko darajarsa ko dukiyarsa ko tarin iyalansa wanda za a ɗaga masa ƙafa a ce wai ba zai mutu ba lokacinsa ya yi. Da Allah subhanahu wata'ala zai ɗaga ƙafa, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai shekara 63 a duniya ba. Allah zai ba shi dama ya shekara 100 ko 200 ko na makamancin haka. Amma rayuwarsa ta tsaya iya shekara 63, saboda hakan Allah subhanahu wata'ala ya ɗiba zai yi. Haka sauran sahabbai irin su Abubakar, su Umar da Usman da duk sauran mutane. Abu ne mawuyaci ka samu daga cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wani mutum ya haura shekara 120. Zai yi wahala a samu wanda ya haura wannan shekaru. In dai wannan shekara suka zo daga 60, 70, daga nan kuma shikenan an fara haɗawa dukkanin wani mutum kayansa, sai kuma wato abin da Allah ya yi. Wani zai iya kaiwa 80, 90, har 100 ma, amma dai in lokacin yayi zai yi.
Haka ne inda aka kai da ganin sai an ga bayan wani, ko sai an ɗauki ran wani, ko sai an sarautar da rayuwar wani, wannan mutumin ba za a iya kawar da shi ba har sai lokacinsa ya yi, ko da da minti 1 ko 2. Allah subhanahu wata'ala ba zai gaggauto da mutuwar wani ba saboda wani laifi da yake yi ko wato wasu mutane da ya tara yake fitarwa. Dole sai lokacinsa ya yi sannan zai tafi. Sai Allah ya ce kulka ce da su, ara'aytum in atakum azabu bayatan, yanzu kuna ganin idan azabar Allah ta tashi zuwa muku da daddare kuna barci, domin idan Allah ya san halakar da mutane zai iya turo azaba da daddare, wato suna barci. A lokacin da kuke bacci Allah zai iya turo wani abu mai halakarwa ya zo ya halakar da ku, auna haran, ko kuma da yini ma kuna ji kuna gani kiri-kiri Allah ya kawo ambaliyar ruwa ko ya kawo ta iska kamar da yi wa Adawa da Samudawa ya halakar da ku. Wato sai Allah ya ce ma za ya sa'ajil minhul mujrimuna, su waɗannan mujrimai me suke gaggawa? Suna gaggauta cewa a zo musu da azaba ma. Misali ya ce gaggawa me suke yi? A thumma idza ma waqa, yanzu idan wato azabar ta afku, amantum bi, sai kaji suna cewa sun yi imani da Allah. Allah ya ce al'ana, sai yanzu, kuma da Fir'auna hatta idza adraka al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Sai Allah ya ce al'ana, sai yanzu. Fir'auna duk wa'azin da Annabi Musa ya masa bai ji ba, sai da Annabi Musa ya fita Fir'auna ya bi shi, Annabi Musa ya daki ruwa, ruwa ya daskare, ya shiga da shi da rundunarsa. Fir'auna ya ga ruwa a daskare, ce jama'a su shigo. Bayan sun shiga an zo tsakiya, a lokacin shi kuma Annabi Musa da jama'a sun fita. A sannan kuma sai ruwa ya koma ruwansa yadda yake. Sai Fir'auna da jama'a suka fara dirmiyewa. Lokacin da ya ga wannan algharak din, dilmiya, nitsewa a cikin ruwa ta zo, sai ce shi yanzu ya yi imani da ubangijin Annabi Musa. Misali ya ce al'ana, sai yanzu, faqad asaita qablu wa kunta minal mufsidina, sai yanzu zaka ce ka musulunta bayan ada ka sassaɓa mani, ka zama to daga cikin masu barna. Ire-iren waɗannan lokuta ɗan mutum ya zo gargara ya ce a sannan zai tuba, Allah subhanahu wataala baya karɓar tubar mutumin da sai da ya zo gargara. Annabi sallallahu yana cewa Allah yana karɓar tubar bawa malam yughargir, mutukar mutumin nan bai zo gargara ba. Sai ce summa qila lahum, summa qila lil ladzina zalamu, sannan sai a ce da waɗanda suka yi zalunci, buqu azabal khuldi, ku ɗanɗana azaba madawwamiya, shine azabar wuta. Gama azabar ta bi a ce ka ɗanɗana azaba wato ta wuta. A lokacin sai ka yi suna cewa rabbana absarna wa sami'na farji'na na amal salihin inna muqinuna. Ya Ubangiji, absarna, tabbas yanzu mun gani, idan mu ya gane mana azaba, wa sami'na, kuma yanzu mun ji abin da ake mana gargaɗi, ake mana wa'azi, farji'ina, da Allah Allah a mayar da mu, na amal salihan, za mu aikata aiki na gari, inna muqinuna, tabbas yanzu mun sami yaƙinin abubuwan da ake gaya mana na azaba, wannan abin haka yake, gaskiya ne. Haka Allah yake cewa falamma ra'u ba'sana, yayin da suka ga azabun mu, qalu, suka yi suna cewa amanna billahi wahda, yanzu mun yi imani da Allah shi kadai, wa kafarna bima kunna bihi mushrikina, mun kafiri cewa abin da muka kasance muna shirka da shi. Allah ya ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u ba'sana, ai imaninsu ba zai taba amfanar da su ba. Saboda menene? Saboda sai da suka ga azabun. Sunnatullahi fil ladina khalaw min qabl, ko sunnatullahi allati qad khalat min ibadi fi ibadi. Lalle sunnar Allah subhanahu wataala ta riga ta shuɗe ga bayinsa. Wa khasira hunalika alkafiruna, waɗannan kafiran sun riga da wato sun yi asara. Allah subhanahu wataala haka ya dinga bayani dangane da halin su waɗannan kafirai, sai ya ce hal tujzauna illa bima kuntum taksibuna, ai hal bi ma'ana qad, haqiqa tujzauna, za a saka musu ne illa bima kuntum ta'maluna, da abin da suka taksibuna, da abin da suka kasance suna tsuruta na aikin shirka. Je gaba.
ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. ولو أن.
لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa yastanbi'unaka a haqqun huwa. Yastanbi'unaka bi ma'ana yastakhbirunaka, suna nema ka ba su labari, a haqqun huwa, shin gaskiya ne ranar tashin alƙiyama? Qul, sai Allah ya ce kace da su i, eh haka ne. Wannan i din da ka gani kamar da Hausa haka Allah ya faɗa, eh bi ma'ana na'am. I din dai shine ma'anarta i, eh da Bahaushe yake cewa i, in kuma tambaya ce i ko ya ce a'a. Wannan i din da aka rubuta haka fasara ta take i, ko ka ce na'am. Eh wa rabbi, ce na rantse da Ubangiji na, innahu la haqq, lalle ran tashin alƙiyama nan gaskiya ne. Wa ma antum bi mu'jizina, kuma ku ba za ku taɓa kasancewa masu gagarar Ubangiji ba. Walau anna li kulli nafsin zalamat, da a ce kowace rai wacce ta yi shirka za ta mallaki ma fil ardi, abin da yake a ban ƙasa gabaki ɗaya, lafsadat bi, za ta so a ce ta fanshi kanta da shi. Wa sabon nadamata, sai su riƙa ɓoye nadama, lamma ra'ul azab, yayin da suka ga azaba ƙarara. Wa qudiya bainahum bil qisti, za a yi hukunci tsakaninsu da adalci, wa hum la yuzlamuna, ba za a zalunce su ba. Haka Allah subhanahu wataala yake cewa suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna so ya ba su labari ai tashin alƙiyama haka abin yake. Annabi ya ce musu eh haka abin yake, babu kokonto, babu shakku, kuma dole sai ranar tashin alƙiyama nan ta tsaya. Allah ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi rantsuwa akan abin da yake da alaƙa da tashin alƙiyama har gurare guda uku. Akwai da Allah yake cewa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a, kafirai suna cewa wato tashin alƙiyaman nan ba zai taɓa zuwa ba. Sallah ya ce da annabi ka ce da su qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum, na rantse da Ubangiji na babu makawa wannan ranar tashin alƙiyama sai ta zo muku. Wannan haka ya Allah ya faɗa cikin suratul Saba. Haka cikin suratul Tagabun Allah yake cewa za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, kafirai suna riya cewa ba za a taɓa tashin su ba. Sai Allah ya ce da annabinsa qul bala, ka ce da su wa rabbi la tub'athunna, na rantse da Ubangiji na tabbas dole sai an tashe su. Kuma la tunabba'unna bima amiltum, sannan su zo su ba da labarin duk abubuwan da suka aikata. Zalika wa zalika ala Allah yasir. Wannan kuma abu ne mai sauƙi. Duk daɗewar da zaka ga an yi, duk wani tarihi da za a baka duniya cewa an shekara dubu kaza, kuma nan gaba ba a san shekarun da za a yi ba, to ka sani cewa akwai ranar tashin alƙiyama. Bahaushe yana cewa komai faɗin gona ko akwai kunyar ƙarshe. Eh, akwai lokacin da za a zo a ce yau irin ranar tashin alƙiyama, ko kana kabari za ka fita. Shine Allah yake cewa wa ma antum bi mujizina, su kuma ba su kasance masu gagarar Allah ba. Ma'ana idan tashin alƙiyama ya zo, to duk wani technology da ake takama da shi a wannan zamanin ba zai hana a tashi alƙiyama ba, ko babu wanda zai kubuce wa Allah. Walau anna li kulli nafsin zalamat, ya ce duk wata rai zalamat ay asharakat, wacce ta yi shirka, za ta mallaki mafil ardi, abin da yake a ban ƙasa gabaki ɗaya. A ce duk dukiyar duniya gabaki ɗaya taka ce. Yanzu kawai abin da kake da buƙata shine ka ba da wannan dukiyar gabaki ɗayanta a fanshe ka gaba rubuta saka aljanna, to za ka ba da wannan dukiyar gaba ɗaya. Shine Allah ya ce laftadat bihi, za ta fanshi kanta da wannan dukiyar. Duk kuɗin mutum idan ya je filin alƙiyama aka yi masa hisabi ya tabbatar da cewa wuta zai je, to zai so a dawo masa da wannan dukiyar da ya tara, ya yi amfani da ita wajen fansar kansa. Da a ce ana karɓar kuɗi kenan, sai kuma ba a karɓar kuɗi. Wasan nadamata, suna ɓoye nadama, lamma ra'ul azab, lokacin da suka ga azaba ƙarara. Amma duk da haka Allah zai musu hukunci da adalci. Idan aka ce adalci shine wada'u shay'i fi mahalli, a sanya abu a mahallinsa.
Idan ka cancanci wuta, a saka ka a wuta, wannan adalci ake maka. Idan Allah ya ga dama, zai iya tanadar abin da ya fi wuta kuma ya saka ka a ciki, kuma ya maka azaba da shi ya futar ma zafi. To a saka ka a wuta ma, idan ka cancanci shiga wuta, wannan an yi maka adalci kenan. Wanda kuma yi ci aljanna, shi kuma wannan rahama aka masa. Domin duk inda ka kai da aiki, wannan aikin naka ba zai iya sa ka shiga aljanna ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba wa sahabbai labari, yake cewa babu wani mutum wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Sahabbai suka ce, hatta anta ya rasulullah, har kai ya ma'aikin Allah? Qala, ya ce, hatta ana, hanni illa an yataghammadani Allah bi rahmati, sai dai idan Allah ya lulluɓe da rahamarsa. To duk inda ka kai da bautar Allah, ka kai da ibada, ka kai da sadaka, ka kai da taka tsantsan wajen kar ka saba Ubangijinka, kar ka ga cewa wannan shine zai saka ka aljanna. A'a, ka riƙa ji a ranka cewa aljannan nan ta Allah ce, rahama ce kadai za ta iya sawa ka shige ta. Don ka ji wannan, sai ka zama bawa mai tawazu, kana bautar Allah kuma kana kaskantar da kai zuwa gare shi. Sai ka zama yadda una rabbahum khawfan wa tama'a, kana roƙon, wato kana bautar Ubangijinka kana mai jin tsoron azabarsa, a gefe guda kuma kana kwaɗayin rahamarsa. Misali ya ce qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuzlamuna, za a yi masu hukunci da adalci ko ba za a zalunce su ba. Je.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض، ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ala harfun litanbih, ku saurara, inna lillahi ma fi samawati wal ard, lallai duk abin da yake sammai da abin da yake ƙasa na Allah ne. Ala inna wa'dallahi haqqun, Allah kuma ce ku saurara, lallai wa'adin Ubangiji gaskiya ne, walakin aktharuhum la ya'lamun, sai dai yawa yawan mutane ba su sani ba. Huwa yuhyi wa yumitu, shine yake rayawa kuma shi ke kashewa, wa ilaihi turja'una, gare shi ne za a koma ga baki ɗaya. Duk wani abu da ka gani a duniya mallakin Ubangiji ne, ko da kuwa kai kake tasarrufi da shi. Akwai abin da kai kake sarrafa shi, kamar gidanka naka ne, kai kake rufewa, kai kake budewa, kai kake sharewa, kake gyara shi, komai da komai. Zaka iya ruguje ɗaki ɗaya ko biyu ka gyara, wato ka sake sababbi. Zaka iya kuma sayar da shi ka zuba kuɗinka aljihun kashe. Amma ka sani wannan tasarrufi ne kawai Allah ya baka. Haka motarka, haka ƴaƴanka, haka matarka, duk tasarrufinka ne. Amma akwai lokacin da wato Allah zai karɓe duka ko ya nannaɗe su ga baki ɗaya. Yawma nadwi samai ka tayyi sijilli lil kutub kama badana awwal khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilina. Haka Allah ya ce a ranar da za mu nannaɗe ƙasa kamar tabarma, kamar da ake nannaɗe takardun nan an gama karatu ne haka mu rufe mu ajiye a gefe, haka Allah zai nannaɗe ƙasa. Shine ka tsayi sijilli lil kutub, kamar da ake nannaɗe takardun littattafai, haka Allah zai naɗe ƙasa ga baki ɗayanta. Ya samu waje a jingine ta, an gama an tashi, kowa ya mutu. Kama badana awwala khalqin nu'idu, Allah ya ce kamar yadda muka farar da farkon halittu haka za mu dawo da su. Allah ya sake cewa wa'adan alaina, wannan fa alƙawari ne gare mu. Ko kai alƙawari wani lokacin kana ganin kana ƙoƙarin ka ga ka cika, musamman idan kai wa ƙasa da kai, kai wa ƴaƴanka alƙawarin abu kaza, kana yin iya bakin ƙoƙarinka ka cika wannan alƙawarin. To wanda tana kuma Allah subhanahu wataala da yau kansa kira ne ya ce inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, lalle Ubangiji baya saba alƙawari. Allah ya ce wa'adan alaina, wannan alƙawari ne gare mu, kuma inna kunna fa'ilina, mu ɗin nan tabbas sai mu aikata wannan abin da muke faɗa. To haka Allah ya ce walakin aktharan nasi ko aktharuhum la ya'lamuna, mafiya yawan mutane ba su da sani akan wannan, amma dai sun san shine yuhyi wa yumitu. Zai wahala a samu mutumin da bai san haka ba, ya san cewa Allah ke rayawa ke kashewa. Idan bai mutu ba, wani nasa ya mutu, ko mahaifinsa ko mahaifiya ko kaka. Duk wanda ya tashi sai an gaya masa cewa da wane kana da wane kaza, yanzu babu. Ko dai ka gani da idonka ko kuma a baka labari. In ka da a duniya kuma za ka gani, sai mutuwa ta biyo layi ta ɗauke ma kowa kafin ta zo kanka. Wannan kuma kai ka san ba al'amarin kowa ba ne, al'amari ne Allah subhanahu wataala. Allah ya samu cika da imani. Je gaba.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, qad haqiqa ja'atkum maw'izatu min rabbikum, wa'azi gargaɗi ya zo muku daga Ubangijinku, wa shifa'un da kuma wato waraka lima fi suduri ga dukkanin abin da ke cikin kiraza, wa hudan da kuma shiriya, wa rahmatul lil mu'minina da kuma rahama ga mu'minai. Kul ka ce da su bi fadlillahi wa bi rahmati, da falalar Allah da rahamarsa, fa bidhalika falyafrahu, da wannan sai ku farin ciki, huwa khairun mimma yajma'un, shine kuma mafi alkhairin abin da kuka kasance kuna tattarawa. Wannan ayoyi guda biyu Allah subhanahu wataala yana kiran al'ummar duniya ga baki ɗaya, shi yasa ya amfani da kalmar ya ayyuhan nas maimakon ya ayyuhal ladina amanu, domin alqur'ani ake so a yi magana a gari a kansa. Shi kuma alqur'ani a matakin farko yana sauka ne ga mutane ga baki ɗaya, waɗanda suka yi imani da shi kuma sai su zama muminai. Amma a tashin farko ana saukar da shi ne ga al'ummar duniya duka, sai kuma a samu wasu daga cikin al'ummar duniyar su yi imani da shi. To shine ja'atkum maw'izatu min rabbikum, mau'iza shine ma'anar alqur'an. Alqur'ani ya zo muku daga Ubangijinku ala rasulihil karim, abu manzansa wanda yake wato mai girma, wa shifa'un da kuma waraka. Qur'ani waraka ce a cikinsa. Waraka kala biyu, da akwai waraka da za ta fitar da kai daga cutar kafirci zuwa ta imani, sannan akwai waraka za ta fitar da kai wato daga cuta ta jahilci zuwa ga ilimi, sai kuma waraka da za ta fitar da kai wato daga cuta ta gangar jiki zuwa ga samun lafiya. Domin a cikin Alƙur'ani akwai ayatu shifa wanda ake karanta su idan ba a da lafiya a samu waraka, wanda mun kusantar da su ma a cikin wannan sura da muke ciki. Wazi muntasir anya Allah ne Allah wace madda ce wannan? Maddul lazim alkalmi musaqqal. Alamat kuma ka zama musabaka ne kwanan nan. Akwai ake irin wannan tambayoyi ɗin musabaka, sai ka karanta Qur'anin ka daidai, a irin wannan tambayar maddar sai a ce da kai baka ci ba, ka karanta ba daidai ba bata. Amma a tambayar irin waɗannan maddodin sai a ce ba farko ba ce. Lazim alkalimi musaqqal ce, ba kalma ce a jikinta ba.
Ana ga kamar su ne suka zo.
Kuma wannan jashi da ake mata aiko Hafsu da wani shu auren wahida, kowa shi da yake janta. To shine Allahu adina lakum, Allahu adina lakum, shin Ubangiji ne? A Allahu su ne wannan su biyu ne a cikin suratul Yunus ɗin. Masan Malam Muhammad tsohon malamin Qur'ani. Sai da aka gama Qur'ani aka gangaro hadisi. Su irin su Malam Muhammadu sun ɗauki zuwa makaranta kawai ibada. Duk abin da yake fassara ya sani. Amma da yake ya ɗauki abin ibada, in dai ana karatu shi kuma sai ya zo. Ba ran da za mu karatu abin da ba gan shi abin. Wannan shine an samu sabati kenan. Ba a zo yau sai bayan kwana 3 mutum da ya ƙara dawowa. Abin da ake an manta. Allahu adina lakum, Ubangiji ne ya yi muku izini. A Allahu adina lakum, shin shine a ta farko. Allah Ubangiji ne adina lakum ya yi muku izini ku ce abu kaza halal ne, abu kaza haramun ne. Am ala Allah taftarun, ko ku kuna kirkirar wa Allah ƙarya ne. Wa ma dhallu alladhina yaftaruna ala Allah al-kadhiba, waɗanda suke kirkirar wa Ubangiji ƙarya, ma dhannu, ba sa tsammanin yawmal qiyamah, ran tashin alƙiyama, akwai tashin alƙiyama. Kamar ka ce alladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba, waɗanda suke ƙirƙirar ƙarya suke jingina wa Allah, zanna, Yawmal qiyamati, ba sa tsammanin cewa akwai tashin alƙiyama. Inna Allaha la zu fadlin ala nasi, lalle Ubangiji wato ma'abocin falala ne ga mutane, walakinna aktharan nasi la yashkuruna, sai dai mafiya yawan mutane ba sa gode masa. Mu je gaba.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Allah subhanahu wataala ya ce wa ma takunu fi sha'ani, babu wani al'amari da zai kasance, wa ma tatlu minhu min qur'ani, haka duk abin da kuke karantawa na daga cikin alqur'ani, wala ta'maluna min amalin, babu wani aiki da za ku aikata daga cikin ayyuka, illa kunna alaikum shuhudan, face mu ɗin nan muna tare da a tattare da ku mun sanya muku masu shaida. In tufiduna fihi, lokacin da kuke kwararo waɗannan ayyuka. Wa ma ya'zubu an rabbika, babu wani abu da zai koya ga Ubangijinka, min mithqali dharratin, koda da ƙwayar komayya ne, fil ardi, a ƙasa, wala fis sama'i, ko kuwa a sama, wala asghara min dhalika, kai abin da bai kai ƙwayar zarra ba ma ba zai buya ga Allah ba, wala akbara, haka abin da yafi ƙwayar zarra din girma shi ma ba zai buya ga Allah ba, illa fi kitabin mubin, face wannan abin yana nan a rubuce a Lauhul Mahfuz. Wannan aya tana kama da wa inda hum mafatihul ghaibi ko la ya'lamuha illa huwa, lalle mabudan gaibu suna ga Allah kuma ba wanda ya san su sai shi kadai. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, Allah Ubangiji shi kadai ya san abin da yake ɓoye da abin da ya wato abin da yake sarari da kuma abin da yake cikin kogi. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, babu wani ganye da kake gani fa na bishiya ƙwaya ɗaya idan ya faɗo Allah ya san lokacin da zai faɗo. Da za ka ga bishiya tana karkaɗar ganye suna faɗowa da yawa lokaci guda, to a lokacin Allah yana sanin su suna tahowa gaba ɗaya. Haka idan wannan ganyen ya zama to ƙwaya ɗaya ne ya taho shi shi kaɗai, komai duhun dare Allah ya san da lokacin da wannan ganyen yake faɗowa. Shi yasa ya ce wala habbatin fi zulumatil ard, haka wata ƙwaya a cikin duhun dare, wala ratbin, kai sanda ganyen yake faɗowa ɗanye, wala ya'bisin, ko bushashe, duk Ubangiji ya san da wannan, illa fi kitabin mubin. Wannan yana rubuta cikin littafi. Duk wanda ya san da irin waɗannan ayoyin, to dan ya rasa ba zai damu ba. Eh, Allah subhanahu wataala ya san da rashin nasa, kamar yadda idan samun ya zo Allah subhanahu wataala ya san da samun nasa. To haka nan ma ya ce wa ma takunu fi sha'anin, babu wani sha'ani kowanne iri ne wanda zai faru a wannan duniyar face Allah ya san da shi. Wa ma tatlu minhu min qur'an, duk abin da kuke karantawa a cikin Qur'ani duk Allah ya sani. Haka a wani aiki kuke aikatawa, illa kunna alaikum shuhudan, sai mun kasance mun saka muku shuhud waɗanda za su zamanto wato masu shaidawa lokacin da kuke aikata wannan aikin. Idh tufiduna fihi, ay idh ta'maluna fihi, lokacin da kuke kwarara aikin kuke yin sa. Wa ma ya'lamu rabbika min mithqali dharra, ƙwayar komayya, ƙwayar zarra, ana mata fassara iri iri. Wanda ce da kai ƙwayar zarra shine in ka kalli window, wani abun da aka suna ɗan bin rana in mutsi mutsin nan, to in ka ɗauko ɗaya daga ciki shine ƙwayar zarra. Eh, yana ɗaya daga cikin irin fassarar da ake wa ƙwayar zarra. Wasu ce a'a, halitta ce ta Allah subhanahu wataala a cikin ƙasa, ita ce ƙwayar zarra. Na ka ce da abin da ka duba kaga shine mafi komai ƙanƙanta shine ƙwayar zarra. To ana mata fassara wato iri iri, ma'ana dai wani abu ne wanda ba abin da ya kai shi ƙanƙanta, kawai shi ake nufi da ƙwayar zarra. Fil ardi wala fis sama'i, a sama a ƙasa, wala asgara, kai idan akwai abin da bai kai wannan ƙanƙanta ba ma, min zalika bai kai shi ba, wala akbar, ko abin da ya bi shi, illa fi kitabin mubin. Wannan yana nan a cikin littafin Allah subhanahu wata'ala. Kuma nan Ina ga shi kamata mu tsaya ko? Inda wannan ala inna awliya Allah nan tana da bayanai masu yawan gaske. Ita ma tana da alaƙa da wata aƙida. Dole sai an tsaya an kwalkwale zance a cikinta. Za mu tsaya a nan. Abin da ya kasance mun faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Sakuran mu Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.